Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Kwara ta Gani Crypto. A yau bidiyon da muka zo da shi, za mu nuna yadda ake yin proof of humanity na Layer Edge. So kuma yadda kuka sani, Layer Edge jiya da rana suka sanar cewa za su fara proof of humanity. To an fara da daddare, na ga ya dace na kawo wannan bidiyon domin na nuna mutane yadda ake. Ku tsaya ku kalli bidiyon har ƙarshe domin ku ga yadda ake. Ku yi sharing domin wasu masu amfana. So kamar yadda kuka sani, Layer Edge sun yi abubuwa da yawa wanda kusan mataki na ƙarshe suke yanzu, daga wannan shi kenan. So kuma ana yin sa a cikin wallet kala-kala. Kana iya yi a cikin browser ta Mises, wasu na yi a Kiwi browser, wasu MetaMask. To ni na zaɓi na ringa yi a cikin OKX saboda ya fi sauri. So in baka yi a OKX, kana iya importing wallet ɗinka cikin OKX domin ka yi. Yanda za ka importing wallet nan, in ka taɓa nan ƙasan nan, so kun ga nan wajen ina da wallet A da wallet B. So ba za ka zo ka yi adding account ba. In ka yi adding account, kamar wato ka ƙirƙiri wallet ne cikin wannan wallet ɗin taka, amma nan za ka zo ƙasa add wallet. So shine za su buƙaci ka importing passphrase. Ina fata kun gane. So idan za ka je DApp na OKX, nan ƙasa ake taɓa wajen discover. So in ka zo wajen discover, nan sama ake sa website da ake so a visiting. So kamar yadda kuka gani, already na yi visiting Layer Edge, ga website nasu, link nasu dashboard.layeredge.io. Ina iya taɓawa kai tsaye domin ya buɗe min. Ok, so shi advantage na OKX shine automatically yake connecting. Kamar yadda kuke gani, automatically yayi connecting da wannan account ɗin. To sai ka taɓa layi uku hannun dama sama. So idan kuka taɓa, kun ga proof of humanity an sa new POH. So nan za ku taɓa ya buɗe muku pejin da ake wannan proof of humanity, shi ma kuma automatically zai yi connecting. Kun gane ko? Kun ga yayi connecting da wato wallet ɗita. So kamar yadda kuke gani, abin da suke buƙata shine complete one task for level 2. Waɗannan task ne na ZK Pass, wani application ne wanda zaka ɗauko shi a Play Store. So na farko ɗaya ake so ka yi cikin waɗannan, ko dai kai verifying na Binance amma sai tana level 2, ko kuma kai verifying na Uber Rides, wannan kuma sai kana da guda 50, ko kuma kai verifying na KuCoin, ita ma sai tana level 2, ko kuma kai verifying na Bybit level 2, Coinbase ita ma KYC level 2, ko kuma OKX KYC level 2, sai Upbit. So a ciki ɗaya za ka zaɓa. Farko za ka taɓa verify ɗin nan, in ka zo kan wanda kake so ka yi, sai domin ya kai ka kai sauke app ɗin. Amma abin da ake shine kai tsaye kawai kai minimizing, ka je Play Store, ka fara sauke wannan application na Transgate. Kun ga wannan application ɗin ko? So wannan application ɗin shine ake yi na ZK Pass. So akwai link ɗin shi ƙarƙashin bidiyon nan. Kai tsaye ku duba description ko wajen comment na bidiyon nan, zai kawo ku nan. Ku fara sauke wannan application ɗin, sannan sai ku koma, saboda ba zai ba ku dama ku sauke ta daɗi ba a cikin browser ɗinku ko kuma a can cikin wallet da kuke abinku. Kamar yanzu ni da nake a OKX, ba zan ji daɗin sauke wancan application na Transgate ba. So na zaɓi zan yi amfani da Bybit. Dalili saboda ita kaɗai ce take level 2 KYC ɗina. Kun gane? Level 2 KYC shine bayan kun yi verifying na farko na exchanger na personal profile naku, in personal information kun sa ID card, to wannan level 1 ne. Level 2, proof of address, za ku sa wani abu da ya danganci adireshi. Yawanci muna amfani da statement ne na banki. Bari in ba ku hint, ku yi amfani da statement na OPay. Kun gane ko? Misali yanzu za ku je OPay, ku je wajen transaction history. Kun ga download daga sama ko? Sai ku yi downloading ko na wata ɗaya. Nan ƙasa sai ku rubuta address, ma'ana yi downloading ɗin statement ɗin da yake da address. So misali Bybit, kun ga wajen verification ɗina, kun ga nan ƙasa an ce "Verification complete, congratulations, you have completed all the steps." Ba ni da wani sauran verification. So sai abu na gaba shine ku buɗe VPN. Ku buɗe VPN saboda pejin gaban ba lalle ya buɗe muku da kyau ba. Ku yi amfani da VPNify ɗin nan. Kun gane ko? Nan wajen server sai ku ta a France ɗin nan. Ok, ita ma zan sa link ɗinta ƙarƙashin bidiyon nan in case. So server France. Ok, zan koma na ci gaba da verification ɗina.
So yanzu idan na taɓa, zai kai ni pejin gaba, wanda inda ban buɗe VPN ba, ba lallai ya kai ni ba. Ok, za mu yi login Bybit ɗin tamu. Ok, kamar yadda kuke gani, kun ga Bybit ɗita, ai kun ga na yi verify level 1, level 2. So abin da za mu yi na gaba, sai mu verify with the, ai kun ga yadda na taɓa wannan icon ɗin. So sai kun yi login, kar ku bari ya fara muku connecting, saboda watakila kuna da wani Bybit ɗin akan wayar ku ya ɗauko ta kai tsaye, amma wannan ita ce wadda na verifying, yawwa. So shi yasa na fara login ɗin Bybit ɗin farko. Yanzu me kuka gani aka ce "Congratulations, you have successfully proven yourself." So wannan ya in har ka kai level 2 Bybit ɗinka, zai baka haka. Abin da yasa na zaɓi ne da Bybit, Binance ɗita ma level 2 ne KYC ɗinta. To amma na zaɓi ne da Bybit ne saboda ya kasance kusan kowa zai iya yi da Bybit. Kun gane ko? Kun ga yanzu ta fito a wajen, ma'ana na yi abin nan ɗinta. Bari in gwada muku da Binance ɗina. Ku tabbatar da cewa Binance ɗina ma ita ma ta yi verifying. So zan koma wajen Proof of Humanity domin na yi da Binance ɗina ku gani. Nan wajen kun ga dai na gama, amma still yana ce min "You haven't completed the proof of humanity." Ba mamaki yana ɗaukar lokaci kafin su verifying. Ina fata kun gane. In ma dai akwai wani issue da muka gano gaba, za mu ƙara yin bidiyo domin mu gaya muku. Saboda wannan kun ga sabon update ne, muna so ne ku yi da wuri, shi yasa muka kawo bidiyon kafin mu fahimci wasu abubuwa da yawa ciki. So yanzu wannan Binance ɗina ita ma na san level 2 ce. So zan gwada da ita tunda baya ɓata lokaci domin ku ga yadda abin yake shi ma. So kamar yadda na gaya muku, za ku yi login, ko da ya je zai verifying, kar ku yadda, saboda watakila kuna da wani account na Binance ba wanda kuka yi verifying ba. Ina fata kun gane, zai iya ɗauko shi verifying ɗin shi kuma ba shi kuke buƙata ba. Yau kamar yadda kuke gani, na yi login Binance, shi ma zan yi verifying ɗin shi da ZK Pass ɗin. So za ku gani in har na kai level 2 ɗinta, ita ma za ta wuce lafiya lau. Yawwa, kamar yadda kuke gani, ga Binance ita ma ta hau wajen. So duk wanda kake so ka yi deleting, za ka iya deleting. Ina fata kun gani, in ka ja shi hannun hagu za ka yi deleting. So in har ba ta yi verifying ba, ba za ta fito a nan wajen ba. Ina fata kun gane. So wannan a taƙaice shine yadda ake a proof of humanity na Layer H, wanda wasu dama yana musu haka, baya nuna yayi complete, duk da zai ringa sa "You haven't completed proof of humanity yet."
Yauwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan ma yayi verifying. So bayan na ƙyale shi gaskiya na ɗan wani lokaci. So ba ma yau ne yawancin bidiyon ba, na haɗa su ne. Kawai na zo yanzu na duba na gani, na ma manta ban yi editing bidiyon na saka ba. So kun gani, "Your proof of humanity score is 120." Kun gan shi nan? So duk exchange ɗin in kai adding za a baka 40 ne. Ni exchange huɗu na sa, ɗaya bata verifying ba. Yanzu kun gani na sa Binance, kun gani wanda suke da kore shi ne na verify. Kun ga KuCoin, kun ga Bybit uku ko? So na sa OKX, ba su verifying ba ne, ban sani ba ko ta ban Najeriya. So idan muka je wancan application ɗin namu za ku gani, bari in nuna muku application na Transgate. Kun gan su guda huɗu. Kun ga Bybit, Binance, KuCoin, OKX babu tambari. Wataƙila dalilin da ya sa ba ta yi ba kenan. So ku yi ƙoƙari ku sa as many exchange as possible. So saboda za su yi amfani da wannan humanity score ɗin wajen ba da allocation, ba mamaki. Muna fata kun ji daɗin wannan bidiyo, sannan muna fata za ku sharing domin in wasu amfana. Ku duba ƙarƙashin description da kuma comment, za ku ga link da kuke buƙata insha Allah.